Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakin Ganga wallafar Asminat Ziyan. Murmushin mugunta Tahir yayi sannan ya ce, "Malama Zina, barkanki. Idan ke ba kya gaisuwa, ga doctor nan zai duba ki don mu san menene damuwarki." Ƙwalla ne ta ji ta zubo mata tare da neman tsari daga kaidin Tahir, don ta san akwai wani tuggun abin da ya haɗa mata. Sannan ta wuce ba tare da ta ce masa ƙala ba. Sashen ma ya nufa, suka gaisa da fara'a. Nan ya gabatar mata da doctor. Murmushi ne ya ƙara faɗuɗa a fuskar ta, sannan ta ce, "Bara na kira Zinan." Da ƙyar Zina ta amsa wa maminta akan gata nan zuwa. Gumi da juyawar hanjin cikinta ne duka ta ji a lokaci ɗaya, sannan ta tako kamar wadda kwai ya fashewa a cikinta ta nufi ɓangaren. Tahir ta sake kallo a fakaice, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa domin kallon da yake mata ta yi amanna ba alkhairi ba ne. Sannan ta zo gaban mata zauna, duk ta susuce. Kallo ɗaya ma ta yi mata ta gane hankalin 'yar ta baya tare da ita. Hannayenta ta riƙe cikin nata ta ce, "Haba Zina, menene haka? Ba fa allura zai miki ba. Kwantar da hankalinki, kin ji sanyin idaniyata?" Hawaye ne ta ji tare da tausayin kan nata da kuma mahaifiyarta. Ta ce, "To ma shikenan, ayi binciken." Murmushi ta yi ta ce, "Yauwa autata." Dariya Tahir ta yi mai ma'anoni daban-daban, sannan ya ce, "Gaskiya ma kin sangarta 'yar nan taki da yawa." Ita ma dariyar ta yi ta ce, "To Tahir, in ban bata cikakkiyar kulawa ba, wa zan bawa?" Ya ce, "Haka ne ma." Sannan ya ce, "Doctor, ka yi mata sannu, matata ce fa." Yana lasar harshe alamar akwai wata magana. Cikin dakiyar zuciya ta fara karɓar tambayar doctor. Yanayin tambayoyinsa kaɗai ka san akwai sharri. Tambayarsa ta ƙarshe ce ta kasa amsawa, inda yake cewa yaushe ne ta yi last period ɗinta. Saitawa ta yi ta ce, "Ban fahimta ba, doctor." Tahir ne ya karɓe da cewa, "Ni ma gaskiya ban fahimce ka ba, doctor." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ku yi haƙuri, aiki na ne kuma akwai buƙatar na san yaushe ne." "Ok, babu damuwa. Kamar sati 2 da suka wuce," ta faɗa. Ita dai ma tana zaune kawai. Can kuma sai ya ce, "Zina, zan ɗebi jinin ki ɗan kaɗan." Shiru ta yi sannan ta ce, "Ok, babu damuwa." Zuciyarta kam kamar ta fito fili saboda tsabar bugawa. Ɗiba ya yi sannan ya ce, "Na gode, Zina." Tahir ne ya yi wani murmushi tare da shafa sajensa ya ce, "Sannu ƙanwata, yau ba kuka kenan, an haƙura ko?" Nan da nan ko ta ji hawaye sun baro ƙwayar idanuwanta. Mace ta jawo ta jikinta tare da cewa, "Ka gani ko ka sa min yarinya kuka." Ya ce, "Tuba nake ma, Allah ya huci zuciyar autarki." Gaskiya Tahir basifa ne, in ji wata rayuwar ta Zina. Shi kam doctor sai aikinsa yake yi, bayan ya kammala ne ya rungume Tahir tare da cewa, "Congratulations, mun samu karuwa." Da ƙarfi ya ture doctor tare da cewa, "Ban gane ba." Doctor ya ce, "Tahir, matarka na da ciki na tsawon kwana 16." "Me kace? Ban fahimta ba." Ita kuwa ma daga sama har ƙasa ta jike kamar an mata wanka. Da ƙyar ta kalli doctor ta ce, "Ban yarda ba, doctor." Tahir ne ya ce, "Ni na fi cancanta na ce ban yarda ba ma, domin ni na fi kowa sanin ‘yar uwata." Zina da ke kuka da ƙyar ta ce, "Tahir, ka ce kai ka fi cancanta ka san ina da ciki kafin doctor? Kamata yayi ka ce kai ne ka yi min." Maganar Zina ba kunnen ma kaɗai ta daka ba, har da zuciyarta, domin numfashinta tsayawa yayi cak. A nan kuma suka ajiye zancen ciki suka yi asibiti. Cikin kuka ta ce, "Burinka ya cika, Tahir, amma ka sani ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare." "Haka ne, amma ki ajiye wannan a rubuce, kyakkyawar safiya a maraice muke gane ta." "A'udhu billahi minka, Tahir." Ta yi shiru. Haka suka nufi asibiti ɓangaren emergency. Tuni Tahir ya kira Abba, amma bai sanar masa maganar ciki ba. Abba duk ya rikice, Tahir kuma a sakarsa babu inda ta karkace. Mana farfadowa abin da ke harshen ta shine, "Zina, kin cuce ni wallahi." Hakika Zina na cikin tsaka mai wuya saboda komai ya tsaya mata. Wayar ma ba ta iya ɗagawa, sai haske take yi. Tahir ne ya duko a kunnenta ya ce, "Aziza na kiranki." Dagowa ta yi amma ta kasa magana, sai girgiza kai take yi. Ko me take nufi oho? Sassauta murya yayi tare da cewa, "Kina da lokaci har yanzu, domin zan yi amfani da kalamai na da kika yi wa fassara, wato bakin ganga. Ta hanyar nuna ruɗu da tashin hankali yasa kika furta abin da kika ce. Bayan kwanaki 2 kuma sai ki bi ni a zubar da cikin ko?" Wani kunci da ɗaci ne ta dinga ji kamar ta shaƙe Tahir. Da ƙyar ta tsayar da harshenta ta ce, "Tahir, me na yi maka kake neman salwantar da rayuwata bayan kayi awon gaba da farin ciki na?" Tahir, "Ke kika so hakan, amma ki sani ba zan sassauta miki ba har sai kin janye ra'ayinki."
Idan wannan ne tunaninka, ka tafka babban kuskure a rayuwarka, domin ko duniya za ta kalle ni tsirara sai jininka ya taka ƙasa. Kuma yanzu bakin ganga in dai a jinsin maza ake yin su, wallahi ba sa tasiri a zuciyar Zina. Kuma a gaban kowa zan faɗa kai ne kai min ciki, Tahir. Nan da nan kam ya harba mata wasu maruka guda biyu tare da cewa, ki saita kalamanki, amma bakin rijiya ba gurin wasan yaro ba ne. Tun wuri ki sama wa sinadarin da ke jikinki uba kafin ya kai ciki. Ta ce, Tahir, na maka alƙawari idan baka tsaida numfashi na a yau ba, zan ci gaba da shaida wa duniya Tahir shine mamallakin sinadarin da ke ciki na kafin ya zama ciki. Wata 9 su yi a kira ka da baban shege. Dafe kai yayi tare da cewa, daga ganin masa kin san tafi ƙarfin kashin shanu. Amma kafin duniya ta san cewa ni uban shege ne, ke za ki amsa masa ba uba kika haife shi. Zai tambaye ki ta yaya, sai ki ce sanadin bakin ganga. Abu ne wanda hankali ba zai taɓa ɗauka ba. Nurse ce ta kira Tahir, sanan ta ce patient ɗinsa ta farka. Zuwa yayi da sauri, Zina ta bi bayansa. Hannun ma ya riko tare da cewa, ki yi haƙuri ma, Zina ba ta da ciki, kwakwalwarta ce kawai ta kwance sakamakon gigita da ta yi. Daga bayansa ya ji an ce, ba gaskiya ba ne, ina da cikin Tahir. Hannu ya ɗora a ka tare da cewa, Zina, me na yi miki ne kike neman haddasa gaba a tsakanin masosoyiwa a gare ni? Don Allah Zina, ki faɗi alkhairi kar zuciyata ta buga. Sannan ya ƙaraso dab da ita a cikin muryar ban tausayi ya ce, Zina, ki rufa mana asiri, ki daina ikirarin ciki a kanki, don Allah. Na roƙe ki, kin ji? Domin na yadda da ke shi ya sanya nake kallon labarin doctor a matsayin tatsuniya, saboda na san ba za ki taɓa aikata hakan ba. Ki yi haƙuri don ganin na matsa a binciki lafiyarki aka samu akasi, sai kike ikirarin ni ne. To ki sani ba zan ji koɗar ba, kasancewar raina fansa ne ga dukkan abin da kika sanya a gaba, Zina. Hakan ya yi daidai da shigowar Abba. Da gudu Tahir ya taso ya rungume Abba yana wani irin kuka mai sauti. Ya ce, Abba, Zina ta haukace, don Allah ka taimake ni kar na rasa ta. Wallahi Abba ina son ta sosai, ita ce rayuwata Abba. Kan Abba ya kulle sosai domin Tahir namiji ne amma gashi yana kuka haka. Da ƙyar ya kalli matarsa, hawaye kawai ke fita a gefen idanuwanta. Ya ce, maman dota, wai me ke faruwa ne? Shiru ta yi, amma ya yi ƙarfin halin isa gare ta. Ya ƙara jefa mata tambaya. Yatsanta ta ɗaga ta ce, Zina ta jawo mana masifa, tana da ciki. Kallonta ya yi, za ta yi magana ya daka mata tsawa tare da cewa, yi min shiru. Kuka Tahir ya ƙara saki tare da cewa, Abba, ni ne na yi mata ciki, ka bari zan aure ta, don Allah ka gafarce ni. Hawaye Abba ya ji yana zubowa, sannan ma cikin kuka ta ce, ba Tahir ba ne, makauniyar soyayya ce kawai ta sa shi furta hakan. Juyowa ta yi tare da cewa, ma please kar ki karyata zance na, idan Abba ya gane ba ni ba ne zai datse soyayyar mu, kin ji? A ruɗe ya sake juyawa ya ce, Zina, idan har kina so na, na roƙe ki, ki turje akan ni ne, kin ji my first love? Zina kam ta kasa farta komai sai zafafan hawaye tare da jaddadawa Tahir cewa shi Iblis ne. Abba ne ya ce, Tahir, kai ne ka haukace, akan so zaka karɓi cikin wani a matsayin naka? To ka sani ban yafe maka ba idan ka ƙara buɗe baki kace cikin Zina naka ne. Ta je ai ga ta ga duniyar nan, wanda bai zo ba ma jiransa take yi, ballantana ita da ta zo har ta gane inda ta dosa. Sannan kuma ni ba zan kore ki ba, ba zan so sanin wane ne uban cikin naki ba, dan na lura babu Allah a zuciyarki. Mace ta ce, haba, me za mu yi da Zina a gabanmu, ta je can ta karata. A'a dakata, wallahi ko ba mu kore ta ba ita ce za ta kori kanta. Akwai ranar da ta zo wanda ta kawo duniya ya sa ta a gaba da cewar wane ne ubansa. Kin ga kuwa babu, tun a nan za ta gano cewar duniya budurwar wawa ce. Cikin kuka Tahir ya ce, Abba, ina roƙonka da ka bari a zubar da cikin nan sai a ɗaura min aure da ita, domin ita ce rayuwata. Tahir, so na da zafi a lokacin da rabuwa ta kawo farmaki, amma kai amana ta ne, ba zan taɓa cutar da kai ba. Zub da ciki kuma ba ni ba zuriyata a ciki. Ruwanta ne ta nemi uban cikin ta su yi shawara. Ya ƙara shi magana tare da cewa, Tahir, Hajiya, mu fawwala wa Allah komai. Tana ji tana gani suka bar ta wurin hankalinta a tashe, yayin da Abba ya tada mota suka tafi. A cewar su Tahir baya hayyacinsa. Ta yi kuka sosai sana ta tashi ta doshi hanya ba tare da sanin ina ta dosa ba. Can kuma sai ta nufi gidan Dr. Anwar, ranta cike da burin fansa. A tsanake saka gaisa, sanin ta ce taimako zai mata. Allah ya sa zan iya, Zina. Ta ce, za ka iya mana idan har ka yi niyya. Ya ce, ina jinki. Gyaran murya ta yi ta ce, shaida za ka yi min akan cewa cikin Tahir ne a jikina. Hawaye ya ji tare da cewa, don Allah ki yi haƙuri, wallahi duk yadda kike tunanin Tahir ya wuce nan. Ya sa min tarko akan maganar nan cewa idan ta fita tabbas zan ziyarci kabarina. Sannan alaƙa ta da Tahir, wallahi Zina sanadin sanki ne, bana zubar da ciki. Amma Tahir ya nuna aurenki zai bani, don haka yake baɗalarsa da mata daban-daban ina zubar da ciki.
A wata ranar Asabar da aka yanka miki sadaki da Tahir, ranar da bazan taɓa mantawa da ita ba, ya zo ya ce min wallahi tilas aka yi masa wai in yi haƙuri, amma kwatsam sai ya zo min da bakon al'amari, wai yana tunanin ciki ne da ke kuma shine yayi. Zina, kafin ki zo na yi kuka da bakin ciki akan abin da Tahir ya aikata miki. Daga ƙarshe ya zo ya ce na je na baki result a gaban mahaifiyarki cewa kina da ciki. A nan na ce wallahi ba zan iya aikatawa ba, domin ba zan iya aikata miki hakan ba. Sannan kuma na ci alwashin raba Tahir da al'aurarsa kamar yadda Tahir yake raba mata da budurcinsu, ko da kuwa Tahir ɗin zai raba ni da raina. Raba shi da al'aurarsa kuskure ne Anwar, saboda me kenan Zina? Abu amsar take ya ci bilis, domin mawuyacin abu ne ya ci gaba da rayuwa, kaga cirewar ba shi da wani amfani. Domin ni nan da ka gani kowace daƙiƙa ankara nake da Tahir domin ɗaukar fansa. Sannan a daskare ya kamata mu ɗauki fansar, domin sai na ga bayan Tahir ta hanyar mai da shi mabaraci ga al'aurar tasa amma babu abokan harka. Sannan abin da ya sa na gaya maka hakan, akwai aikin da nake so za ka yi min. Tunanin Zina ya ƙara birge Anwar, sannan ya ce ina jinki, ko menene zan taimaka miki. Yanzu ka kira shi ka ce masa ka amince da maganar bani result ɗin, tunda a tunaninsa baka san komai ba, abotar ku kaga za ta ƙara ninkuwa. Daga bisani sai ka bashi shawara akan a cire masa vas deferens, kaga kenan shi da haihuwa sai dai a lahira. Ko da ya je ya yi tarayya da wasu matan, rayuwa kawai zai mora ba tare da cikinsa ya zauna a tasu mahaifar ba. Shiru ya yi sannan ya ce Zina, wallahi da wuya Tahir yadda da wannan shawarar, yana da ilimi sosai a kansa, ya san idan aka yi babu shi babu haihuwa. Ta ce in Anwar zai yadda, amma ku kulla abotar daga baya, amma ku kulla abotar kawai, daga baya ka bar ni da komai. Ya ce kar ki damu, zan sadaukar da komai nawa don farin cikinki, ba ni namba ɗinki. Babu musu kuwa ta karanta masa. Godiya ya yi tare da cewa sai na ji ki, ko kuma zan same ki a gida ne? Ta ce sai dai ka ji ni, amma maganar haɗuwa ba yanzu ba. Hasali ma ba zaman gidan zan yi ba har sai na cimma burina. Zai yi magana ta katse shi ta hanyar cewa kar ka faɗi komai, ba ni da lokaci na ɗaukar wa'azi ko shawara, saboda ni ma iyayena ba su da lokacin saurara ta a yanzu. Dole rayuwa ta zame min sirri, na tafi kawai sai wata rana. Ya ce don Allah tsaya Zina, menene? Bara na kira Tahir don ki san da gaske nake shirin. Shiru ta yi sannan ya kira, ba ɓata lokaci Tahir ya ɗaga. Bayan gaisawa ne Anwar ya ce na amince da buƙatar ka Tahir. Dariya Tahir ya yi sosai ya ce Anwar kenan, abin da Zina ta ce maka kenan, to daga kai har ita kun yi kuskure, domin dukkan abin da Zina za ta yi dole ne na sani, saboda na san cewar rayuwarta cike yake da ɗaukar fansa, shi yasa na riƙe ta abokiyar gabata. Karɓar wayar ta yi a hannun Anwar ta kara a kunnenta, sannan ta fashe da dariya ta ce ni na yadda kaddara ta ce, a gaba kuma ba mu sanya taka za ta kasance ba. Duba da cewa baka san tsakiyarka ba, farko da ƙarshen kawai ka sani. Cije leɓe yayi sannan ya horo iska ya ce wannan yarinyar tana so ta hana shi zama lafiya. A fili kuwa cewa ya Habibu yayi gaskiya da ya ce babu Allah a zuciyarki. Wannan kalmar ba ƙaramin zafi ta yi wa Zina ba, amma ta riƙe ta ce na san cewa doka ce ta halitta samun nasara. Idan kuma ka dogara da hakan baka buƙatar bayani, domin na san ka yarda da kanka. Sai kawai ta kashe wayar. Sake kira yayi amma Anwar ya tabbatar masa da cewa Zina ta tafi. Ba ƙaramin haushi ya ji ba, sannan ya ayyana a ransa cewa da Zina kafira ce da an ga aƙida. Komawa ciki yayi ya kwanta rigingine, kansa na kallon silin a kujerar ma. Zuwa ta yi dab da shi tace Tahir. Da ƙyar ya iya cewa ma har yanzu Zina bata dawo ba. Har wuni na ƙoƙarin shigewa, tausayinsa ta ji har tana cewa haƙuri zami, amma ni kaina lamarinta ya ɗaure min kai. Amma na san kowane ne yake ta haddinta za ta ɗauki fansa, domin yarinya ce amma tana da zafi. Haka ne ma, amma me yasa ta laƙaba min kuma ta yi nesa da ni? Don Allah ma ku nemo min ita, wallahi mutuwa zan yi idan har ban aure ta ba. Cikin kuka ta ce Tahir, duk sanda za ka yi wa Zina bai kai nawa ba, amma tun da haka ta zaɓar wa rayuwarta to kawai ta je. Ina so ka sani akwai ɗan da ka tabbatar naka ne, amma idan ya bar hanyar ka to shari'a ma bata yadda ku zauna ba. Saboda me ma? Ta ce Tahir kenan, hankali na baya tare da ni, komai na dauriya ce, amma ina jin Zina a raina. Sai dai yana da kyau na nuna mata kyama domin ta gane kuskurenta. Sannan kuma idan kaga ka mutu to lokacinka ne yayi Tahir, amma kar ka sa wa kanka damuwa, duk nisan dare gari zai waye. Zumbar ya miƙe tare da cewa na tuna. A firgice ma ta ce me ka tuna Tahir? Lallai biri yayi kama da mutum. Sannan ya ce Anwar, ka cuce ni, ka raba ni da Zina, wani irin laifi na aikata maka ka yanke wannan zazzafan hukuncin a gare ni?
Wallahi a yau sai ka bakunci kiyama. Abba ne ya riƙe Tahir da ke ƙoƙarin fita ya ce, "Dakata na ce maka." Abba, ka gafarce ni, na tuna kalaman Anwar ne da ya ce ko na bar masa Zina ko kuma ya raba ta da kimarta, wanda ba ni ba ko wani ba zai yi sha'awar aurenta ba. Ni kuma na lashi takobin cewa ko me zai same ta, ni ne zan zauna da ita. Sannan kuma a gabana Zina ta ce wai auren biyayya za ta yi min saboda ma take nuna min soyayyarta a gare ni. Ni kuma na ce na ji na gani, ko za ta yanka naman jikina ba zan iya barwa Anwar ita ba. Ku cece ni na raba Anwar da abin da ya raba Zina da budurcinta don su kuntata min. Nan ya ƙara manne jikin Abba yana sakin kuka. Zina ce ta shigo jikinta a sulale. Abba ya dakatar da ita tare da cewa, "Na gane inda kika dosa, so kike yi ki tozarta ni ko ki lalata zumunci na da ƴan uwana ko?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi Abba, ban yi hakan saboda komai ba, amma gaskiya na." Katse ta yi ta hanyar cewa, "Imin shiru munafaka." Ita koma cewa ta yi, "So take yi a kira ka kakan shege. Baki isa ba wallahi, a yau zaki bar min gida, sannan zan je na roki Alhaji Umar na Dada da yayi haƙuri ya baka Maryam." Wani daɗi Tahir ya ji a zuciyarsa, a fili ya ce, "Abba, kar ka yi min haka, so baya son a yanke masa hukuncin da bai yanke da kansa ba. Zuciya ita ce alƙalinsa, don Allah idan aurena da Zina ba haramun ba ne ku gafarce ni, a haka nake santa." Ita kam Zina baya baya ta dinga ja saboda kalaman Tahir suna neman zarta bakin ganga. A yayin da wanda bai san wane ne Tahir ba yake saurara. Karab suka yi da Aziza suka rungume juna. Daga bisani ne Zina cikin muryar kuka ta ce, "Aziza, na shiga uku. Tahir ya cuce ni cutar da ba zan taɓa warkewa ba. Na so Tahir fiye da kaina, kuma a zahiri shi ma haka yake so na. Kaina ya gama kwancewa Aziza, faɗa min me zan yi na rama abin da Tahir ya yi min dan Allah Aziza." Da ƙyar ta iya tsaye da hawayenta ta ce, "Zina, da yawan maza na amfani da kalamai masu zaƙi su cimma burinsu, amma har yanzu mun kasa ganewa, kuma kullum masifar a kanmu take ƙarewa. Sannan duk yadda kai ramuwar gayya ba sa jin baƙin cikin da ka ji, domin cikin da suke dasawa ba a dasa musu. Haka ma al'aurar su ba ta nuna alamar cewa su ba samari ba ne, saɓanin mace da dare guda komai ke lalacewa. Addu'a ta ɗaya ce, Allah ka toni asirin Tahir, ka daƙile masa dabara ta kowace irin fanni." Cikin muryar kuka ta ce, "Amina Ziza, na gode, ke ce kawai baki ƙaryata ni ba. Ta yaya zan ƙaryata ki bayan na san cewa samari masu bakin ganga komai suna iya haddasawa don ganin zuciya da gangar jiki sun yi amanna da su." Haka suka fita daga gidan cike da jin tausayin kansu. Aziza kuwa har ga Allah tafiyar Zina na razana ta, kuma ta san ko kukan jini za ta yi, ummanta ba za ta taɓa karɓar Zina ba. Kallon juna suke yi sosai, da ƙyar Aziza ta ce, "Yanzu ina zaki dosa?" Ɗagowa ta yi da ƙyar ta ce, "Ni ma abin da zuciyata take tambaya ta kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika Tahir ya cutar da ke Zina, amma Allah zai saka miki. Duk rintsi kar ki manta ni Zina, kuma idan kin yanke shawarar inda kika dosa ki sanar min, ina tare da ke. Zan tafi kar ummata da ke ni." Rabuwa suka yi cikin bakin ciki da ƙunar rai, sannan Zina ta miƙi hanya, ita kuma Aziza ta koma gida. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.